To masu kallon mu, a dai damben nan Bahagon Manca za a taka tsakanin Dogo Mai Takwasara da Bahagon Manca. Wallahi dai wannan dambe za a buga shi yanzu yanzu. To ciniki ya riga ya fada. Masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo, ga dai damben nan an taka tsakanin Dogo Mai Takwasara wato da shi da Bahagon Manca. Bahagon Manca dai shine mai wando ruwan zuma, dogon wando. Dogo Mai Takwasara shine mai gajeren wando daga ɓangaren Gurmada. Ga dai damben nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a jihar Kano.
Wannan shi ne Bahagon Manca daga ɓangaren arewa. Wannan kuma shi ne Dogo Mai Takwasara.
Kai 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 ta.
Saboda haka yan kallo a zuba ido a kan wannan dambe. Domin wannan kowanne mai lokaci ne. Kowanne kuma ya san kowa. Saboda haka Allah ka bawa mai rabo sa'a. Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada. Bahagon Manca shi ne daga ɓangaren arewa. Yan kallo masu hoto ga tafi ga BBC Hausa nan ma za ta ɗauka yanzu.
To, sun ce ba fushi dai a yi dambe.
Taka tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Na Ginga ba sa'an yaro ba, Bahagon Manca.
To.
Fasa ranar Lahadi. Fasa ranar Lahadi.
Wallahi gashi nan.
Wani fasa ranar Lahadi. Fasa ranar Lahadi, ranar Adar Rafiya.
Wallahi gashi nan. Bahagon Manca hawa yake yi kawai. Dogo yana neman zarewa ya zare.
Ranar Adar Rafiya fasa tsakanin Dogo Mai Takwasara.
Bahagon Manca kai damben yake yi.
Bahagon Manca, kana ka zaburo ka kallo. Sai da kake kallo. La ilaha illallah. Fasa ranar Lahadi. Fasa ranar Lahadi. Fasa ranar Lahadi. Fasa ranar Lahadi. Ga wani suka ɗauka suna ɗora mana a gurin. Matasan sun ci suke ba su ci abinci. Eh, duk masu ɗaukar na muna sun kuma faɗin kyara mun gane ka. Fasa ranar Lahadi tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Na Ginga ka fi ƙarfin yaro. Wallahi nauyi, nauyi sarka. Yaro ta ba ubanka su kama ma na Ginga. Wallahi ba sa ko ta ba ta tafi kashin shanu na Ginga. Ahmad, ya aka yi ne gare ka?
Ha.
Dogo Mai Takwasara, Bahagon Manca, Dogo Mai Takwasara. Jama'a, ranar Lahadi ta ƙarshe ta azumin ƙarshe, a ta azumi wacce daga ita za a shiga azumi. Akwai wani gagarumin ajo magagatan ta tsakanin ɗan Liti da Madaki. Dami a Musa da Roƙo, ka yi a hankali, kar ka je wurin gudun kumburawa. A ɗauke ka suna.
To, ga dai damben nan an dawo.
Na rantse da Allah akwai matsala. Akwai matsala an da wurin gudun kumburawa. Ciyama, ni o ka san ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya ne, ma'aikacin WHO organization ne ni. Yo mai riƙe sanda ya zai yi da ni? Kullum kana tsaye cikin dare ka riƙe sanda, ya za ka yi da ni? Ina ma'aikacin WHO organization. Kai ne yana gaya ma, kai hankali. Ni dai yana gaya ma Musa, kai hankali ka tsire. Na rantse da Allah ko ina da fansar kura. Ga damben nan an taka. La ilaha illallah.
Wallahi ga dai damben nan. Bahagon Manca fa hari yake kawowa. Wallahi gashi nan. Billahi lazi na ji Dogo ɗauka ɗaya yake so ya masa. Wallahi Allah. Dogo ba yanzu bai. To wallahi do la ilaha illallah. Dogo ya tafi zai faɗi. Amma wallahi bai faɗi ba. Wallahi la ilaha illallah. Billahi lazi Bahagon Manca ya yi so yake ba da Dogo. Billahi ya riƙe shi Dogo, a ilaha illallah. To. La ilaha illallah. Kai, Allah ya kiyaye. To Dogo bai yana riƙe shi, ya ce bai dai je sha ruwa bai dawo. Ta. Ai nan da alamun ko ya ji ciwo ne ma dai Dogo kirɓar sai dinga yi wallahi. Ai. Dai Dogo nan baya fusata jawo shi yake.
Bahagon Manca dai ana tunanin ba zai dawo ba, amma ya dawo ba. To. Ga dai Dogo Mai Takwasara nan yana ta taka hannunsa. Labari ya ce saura turmi ɗaya, gashi nan. To. To ga nan jawo shi fa yake ina ganin. To. To, masu kallon mu da wannan turmin ƙarshen bara za a koma fa Dogo a cikin zafi a Bahagon Manca shi ma da wannan dambe. Don hannunsa yana ciwo shi Dogo Mai Takwasara. Amma kuma Bahagon Manca ya ce a kuma dawowa, Dogo ya ce ko da hannu, amma an haƙura, dambe an haƙura, an ce Allah kai mu kuma gobe.
Saboda a gyara damba a Najeriya. Sun ce wanda ya je duk ɗan damben da ya je gidan ɓamɓarewa ya dambe, to ya tabbatar da cewa a nan Najeriya, a nan gidajen nan namu ba zai ƙara yin dambe ba, kar ku ce ba a gaya muku ba. Don musulun sako ya zo daga mai girma Aminu Koshe, ya ce a gaya wa 'yan jihar Kano, sako 'yan dambe da suke jihar Kano, da ka kama gidansu gidan ɓamɓarewa, to kai ma kuma kana ciki, sai ka tsaya can kai damban ka, amma ba wannan gidajen ba. Dole sai mun gyara dambe a Najeriya.
In Allah ya yarda ba.
In kuma dan dambe aka ci hakkinsa, in kana bin mutum bashi, ƙungiyar dambe idan kana bin ta bashi, ta yi maka alƙawari, ka yi ka yi mata ka lallaɓe ta ka sa hannu, za ka ban 100,000, zan maka ajo ₦100,000, zan maka ajo, za ka ban damben da za ka tabbatar da ka sa hannu, ya sa hannu, ka riƙe takobi a hannun da shaidunka, wallahi sai ya ba kuɗinka, wallahi sai an ba kuɗinka. Ba wani wanda ya isa ya ci hakkin ɗan dambe, ɗan dambe shi ba ya ci hakkin mutane ba. Kuma duk inda ka shiga ƙungiyar da in ka karye ko ka ji ciwo, ƙungiyar dambe ya jefar da kai a gidansa, ka kira mu ka gaya mana, mu ko za mu ɗauki mataki a kai. Dole sai an yi maka magani an da lafiyar ka, dole ne wannan. In ko ba zai ba, mu kuma za mu bi shi, shi ma za mu bi shi sai mu masa tara. Da haka muna gaya muku ƙungiyar dambe an ce a sanar ku. Duk mutumin da ya taka ya shiga can, to tabbatar da cewa ya tsaya can ya ci gaba da dambe shi, ba za a hana shi ba. Yawwa, sai ka ce in kunne ya ji jiki ya tsira.
To.
Mun kai shi mun halaka shi ba zai iya ba. Mun kai shi mun halaka shi ba zai iya bibbiyu ba ne. Ya tuna fa ya cika mana baki kuma ya zo jami'a. Eh, ko mun gaya masa muna nan daga nan har azumi duk sati zai gamba guda biyu, idan ba zai iya mana ba dan gwamba ya gaya maka. Ko mun ce makana saurara, makana mu saurara, mun ce kuma in zai yi damban nan duk fitar da damban dogon mata fatara sai ya yi damba da shi ranar Litinin ko Talata ko Laraba. Shi an cinye Litinin ko an tafi Talata.
Kake nufi ne? Kana nufin ba za ka iya ba? In ba za ka iya ba, ka gaya mana mana. Amma sai ka kawo benci ka hausa ma, idan ba za ka iya ba, gaya mana. Da bare ya gaya maka, tambaye shi.
To, ga dai wannan dambe. Wallahi ga nan na karkar na. Wallahi ga dai damben nan. Ta, na karkar na ya suma da shi a tsaye. Wallahi Allah, wallahi na karkar na ya suma da shi a kan buhu. Inna lillahi, wallahi dogo. Ya ce saura dogo Mai Takwasara. To, wallahi dogo ya ce saura dogo Mai Takwasara. To, dogo na karkarna. Ai, dogo na man yaƙi, yaƙi, dogo na karkarna. Yau dogo yana yaƙi. Dai dogo yana yaƙi. Yaƙi dogo na karkarna. Ya ce fa saura Mai Takwasara. Thomas kallon mu, bayan dogo na karkarna ya sumar da wato na wane ne na kawo ji daga ɓangaren Gurmada, yanzu kuma ga dogon Sharif nan daga ɓangaren kudu, Ibolan Gawo, wato da shi da ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan. Ibolan Gawo ya fara kafa wallahi. Ha, wallahi Ibolan Gawo fa kafa yake. Kai, wallahi ya kai masu kafa. Kai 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 kai. To wallahi ga dai lambar nan an dawo turmi na biyu, wato Ibolan Gawo daga ɓangaren kudu, wato dogon Sharif kenan.
Kai dai sa gawa na kwanta ce a babu yaro bai fada ba ina mazan da kai yana ku yi zaku da Allah kuna ta yi ku baya baya ku yi zaku alheri shiga ya tare mana abala ba kada yaro abala ba kada gabo. Haka. A saurara ga damban nan an taki. To, jama'a, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai ajo na rafi. Ba za ka faɗi ranar Asabar ne ka fara faɗan Lahadi, ai kafin a yi an yi Asabar ake yin Lahadi. Duk ya ciki kamar kai ranar Lahadi, ranar Asabar idan Allah ya kai mu akwai ajo na Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala, mun ga ka a zaune, kada ka nemo mana gura-gura. Muna so mu ga shagon Mai Takwasara, muna so mu ga Bahagon Mai Bulala kansa, muna so mu ga bari lissafa maka muna so mu ga shagon Audu Tunga.
La la la.
Wannan guda uku ya isa. Kada ka wani a ba wannan kada wajen da ka buga sosai da yanzu ya ba kura ga tsoro ga ban tsoro Galadima. Ana jikan san Kano da Abdu da Abdul Qadir, ana jikan irin maje karo fa da dabo, ana jikan duhun daki ne saki.
To, ga dai lamar nan. A Ibolan Gawo hankicinsa ya faɗo daga ɓangaren kudu. Ta, kai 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 kai.
Ana jikan baban Ciro na baban Darimi, ana jikan baban Nasiru, baban Aminu, zaki uban Usmani Shehu.
La ilaha illallah, Ibolan Gawo. Billahi lazi ya zuba da Ibolan Gawo. Ah, Allah kiyaye. Ibolan Gawo ba ya ɗauka.